ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Lahadi, wanda shine yammacin 23 ga watan Ramadan, shekarar hijira ta 1446, wanda ya dace da lissafin 23 ga watan Maris 2025, daga masallacin Garki Area 8 a cikin birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda muke gudanar da tafsirin Alkur'ani na watan Ramadana na wannan shekara. Wannan shine darasi na 15 cikin jerin gwanan darussa daga tafsirin Suratul Baqara. A jiya mun ji karatun aya ta 29, faɗin Allah madaukakin sarki, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine wanda ya halitta muku abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya. Thumma stawa ila samai, sa'annan ya nufi sama. Fasawwahunna, ya daidaita su, sab'a samawatin, sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi masani ne akan komai. Wannan aya tana ci gaba da bayyana wato ƙudurar Allah da buwayarsa da kasancewarsa shine mahaliccin komai. Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah ya ba mu labarin cewa shi ya halitta mana dukkanin abin da ke cikin ƙasa, waɗanda dukkaninsu Allah ya halicci waɗannan abubuwa ne don su zama abin amfani ga ɗan adam. Ko dai su amfani ɗan adam ta wajen tabbatar mishi da cewa Allah shine mahaliccinsa, wato sun amfane shi kenan game da addini. Sannan kuma su amfane shi ta wajen samun mishi da jin daɗin rayuwa da daidaituwan al'amuransa a cikin duniya. Sannan ya samu jin daɗin a gabatar da ibadoji da ayyukan da Allah ya farlanta mishi. Wannan shine bayanin da muka ji a jiya, da muka tsakuro shi daga Malam Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan. Hakanan al-Imamu Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa Mafatihul Ghaib yana cewa wannan abin da aka ambata an ambace shi ne fa huwa yadullu ala anna al-madhkura khuliqa li ajli intifa'ina fi ad-din wad-dunya. Wannan aya tana nuna cewa abin da aka ambaci cewa an halicce shi na abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, an halicce su ne don mu mutane mu ci amfanin su a addinin mu da rayuwar mu. Yace amma fi dunya fa yasluhu abdanuna wa linataqawwa bihi ala ta'ati min al-bashari wa dhalika yaqtadi mazidul fadl. Yace wato an halicci abin da ke cikin duniya don jikunan mu su inganci, kuma don mai amfani da su wajen samun ƙarfin jiki don yi wa Allah biyayya, wanda haka yana nuna falalar da Allah ya mana. Muka ji cewa wannan aya, kamar yadda Abdurrahman ibn Nasir Sa'di yake faɗa a cikin Taisiru Karimul Rahman, yake cewa wannan aya dalili ce akan annal asla fil ashiya'il ibaha wat tahara. Allah ya ce khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, yana nuna cewa dukkanin abubuwan da ke cikin duniya asalin su halas ne amfani da su Halas ne sarrafa su, halas ne cin su idan na ci ne, sannan kuma asalin su ɗahara ne, wato masu tsarki ne. Sai abin da aka ware aka ce ban da shi a halasci, ko abin da aka ware aka ce ya zama najasa ko ƙazanta ban da shi a tsafta ko tsarki. Yace li annaha siqat fi ma'aradil imtinan, saboda duk waɗannan bayanan an kawo su ne a cikin wato salo na nuna abin da Allah ya ba mu na baiwa da kyauta da Allah ya mana. Yukhriju bidhalika al-khaba'ith, ya ce amma za a fitar da abin da suke munana. Da inna tahrimaha aidan yu'khadhu min fahwal aya, haramta abin da yake mummuna yanayin aya yana nuna haka, wa bayanul maqsud minha, da bayanin abin da aya take nufi, wa annahu khalaqaha linaf'ina, kuma cewa Allah ya halicci abubuwan da ya halitta ne don mu ci moriyar su. Fama fihi dararun fa huwa kharijun min zalika, inda Allah ya nuna mana cewa ya halitta mana waɗannan abubuwa na duniya don mu ci moriyar su, duk abin da akwai cutarwa a cikinsa ya fita daga abin da za a ci moriyarsa. Zaka ma'ana ayat tana nuna cewa akwai abin da bai halasta ba, shine wanda babu moriya a cikinsa. Faɗin Allah da yake cewa lakum khalaqa lakum, ya halitta dan ku, wannan Allah lamun da ke jikin lamun kafin mim tana da ma'ana biyu. Ma'ana na farko shine al-ibaha, wato khalaqahu li yubihaha lakum. Ma'ana na biyu shine at-ta'lil, ma'anan shi wato khalaqahu min ajlikum, Allah ya halicci duk abin da ya halatta dan ya zama halas gare mu kuma dan jin daɗin mu. Shi kuma lafazin da ya ce ma khalaqa lakum ma, shi kuma suka ce wannan ma ce ta zo don nuna umumi, don nuna cewa komai da komai ya shiga a cikin itatuwa da tsirrai da koguna da duwatsu da sararin ƙasa da duk abin da ke cikinta, duk ya haɗa da ma fil ardi. Wannan ma ta zo ne don umumi, kamar yadda al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ya faɗa a cikin tafsirinsa. Malam Wahabatu Zuhaili yana cewa zakarallahu ta'ala burhanan alal ba'ath. Wannan abin da Allah ya ambata da muka ji a baya, wa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, kaga an ambace shi don nuna dalili akan za a tada mutane. Wa ala tawjihin nufusi alal imani nahwal imani, kuma an fuskantar da zakatan mutane cewa su yi imani da Allah. To daga nan kuma fa abana annahu khalaqa lakumul arda wa ma fiha, sai kuma Allah ya bayyana mana cewa ya halitta mana duk duniya da abin da ke cikinta, litantafi'u bi kulli ma fiha, dan mu ci moriyar abin da ke cikinta, walita'tabiru bi anna Allah huwal khaliqur Razzaq, kuma dan mu san cewa Allah shine mahalicci, shi ke bayar da arziki. Fa yakunu lintifa'u imma madiyan bil istifadati min al mawjudat al ayniyya fi halil ma'isha, sai zama cin moriyan, ko dai mu ci moriyan abubuwan da muke cin moriyan su materially a rayuwar duniya, mu ci moriyar su wajen rayuwar mu, wa imma ma'anawiyan, ko mu ci moriyar su spiritually a cikin addinin mu, bin nazar, ta hanyar mu kalli halittun Allah, wal itibar, mu ɗau izina game da halittun Allah, fi ma la sultata li aidikum alaihi, mu ga abubuwan da suke faruwa a duniya ba za mu iya sarrafa su ba, Allah ne ke sarrafa su. Ba mu isa mu hana rana fitowa, ko mu hana ruwa sauka, ko mu hana dare yi, ko mu hana damuna ko rani ko rayuwa ko mutuwa ko fitowar tsirrai ko bushewarsu ko damuna mai kyau ko a fari, duk abin da Allah ya ga dama yi shi yake iya yin sa. Iyakaci kawai mu jira mu ci amfanin abin da yayi. To wannan ya ishe mu abin ɗaukar izina akan cewa Allah ne ya halittarsa, ba mu da hannu a cikin halittarsa, da haka mu bauta mushi. Sai Allah ya ce thumma stawa ila samai, sannan sai ya nufi sama, fasawwahunna, ya daidaita su sab'a samawati. Anan al'allama Ibn Nasir Sa'di yana cewa wato lafazin istawa yana zuwa a cikin Alƙur'ani a salo guda uku. Yakan zo ko dai haka istawa babu ta'adda da harafi, wato ba a haɗa shi da wani harafin jarra, kamar yadda Allah yake cewa walamma balaga ashuddahu wastawa, a game da Annabi Musa kenan. To irin wannan ma'anarsa a wajen kamala da cika, da Allah ya ce walamma balaga ashuddahu, yayin da Annabi Musa ya kai cikar ƙarfinsa, Wastawa kuma ya daidaita, wato ya kai shekara 40 kenan. Wannan shine ma'anarsa. Wani lokaci kuma yakan zo a haɗa shi da ala, a haɗa shi da abin nan, istawa ya zo da ma'anar ala, kamar idan ka ce shine idan ya zo da Ar-Rahman ala al-arshi istawa, idan aka haɗa shi da lafazin ala sai zo da ma'anar ɗaukaka da kasancewa a wuri mafi ɗaukaka idan yayi ta'adda da ala, kamar yadda Allah yake cewa Ar-Rahman ala al-arshi istawa, da kuma litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu, kaga litastawu ala zuhurihi, wato kuna saman kan abin hawanku da ire-iren su. Idan kuma ya ta'adda da ila, to yana nufin alqasd, nufatar wani waje, kamar yadda ya zo a nan wajen thumma stawa ila samai, kaga yayi ta'adda da harafin ila. To nan an zo da magana a dunkule da Allah ya ce thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat, sai Allah kuma ya nufaci sama sai ya daidaita su sammai guda bakwai. Shine Ibnu Kathirin yake cewa abin da ya zo a cikin wannan aya a dunkule ya zo an yi magana akan shi dalla dalla a cikin suratu Fussilat, faɗin Allah da yake cewa qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Allah yake cewa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha ko wa qaddara fiha, haka ne, wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ili. Sai Allah ya ce thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'in faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdirul aziz al-alim. Wannan ayoyi ne a cikin suratu Fussilat. Ibn Kathirin ya kawo su a daidai wannan wajen, yake cewa su ne suke bayanin dalla dallan abin da ya faru. Fadan Allah madaukakin sarki da yake cewa qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn, kace musu lallai ku ɗin nan kuna bijirewa, kuna yin taurin kai ga Allah Ubangiji wanda ya halicci ƙasa fi yawmayn a cikin ranaku guda biyu, wa taj'aluna lahu andada, kuna sanya wa Ubangiji abokan tarayya, zalika rabbul alamin. Wannan ubangijin da ya halittar nan shine ubangijin talikai, waɗannan abokan tarayya ba su halicci komai ba. Sannan sai Allah ya ce waja'ala fiha rawasiya, bayan da ya halicci ƙasa a cikin kwanaki guda biyu sun ya sanya duwatsu da suka kafe ta, waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, a samanta, wa baraka fiha, ya sanya mata albarka, albarkar da ƙasa da ita, wa qaddara fiha aqwataha, ya ainihin kaddara mata abubuwan da za a dinga samu na abinci a cikinta, abubuwan da take fitarwa na tsirrai da bishiyoyi da suke zama abinci ga 'yan adam. Wa qaddara fiha aqwatiha fi arba'ati ayyami, cikin kwanaki guda huɗu. Don ka haɗa kwanaki guda hudun da waɗancan da aka ce guda biyu, allazi khalaqal arda fi yawmayn, ya halicce ta dunkulalliya halitta a rana guda biyu, sai kuma ya zo sai ya ƙarasa aikin halittar a cikin kwanaki huɗu, shine wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Farko Allah ya halicci ƙasa sai ya batta, bai gama halittar ta ba, ya batta. Sannan sun mastawa ila sama'i, sai kuma ya nufaci sama ya halicce ta. Sannan kuma sai ya dawo cikin kwanaki huɗu, shine fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilina, sai ya dawo ya mata wal arda ba'da zalika dahaha, aka zo aka saisaita ta, akhraja minha ma'aha, shine qaddara fiha aqwataha, akhraja minha ma'aha wa mar'aha, ya fitar da baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, shine ma'anan akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Wal jibala arsaha, ya kakkafa mata duwatsu, shine ma'anan cewa Allah a nan yake ce mana waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwata, shine abin da ya faɗa cikin Nazi'ati cewa dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum, dan ku ji daɗi. To a nan kuma cikin Fussilat sai yake cewa bayan da ya ce fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin To shine kuma thumma stawa ila samai, sannan sai Allah kuma ya nufaci sama. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Su ma sama din ainihin wato sai Allah ya yi su sammai guda bakwai a cikin kwanaki biyu. Wa auha fi kulli sama'in amraha, kuma kowace sama Allah madaukakin sarki ya mata, ya tsara mata abin da zai gudana a cikinta. Wa zayyana samaa ad-dunya bi masabiha, sai Allah ya ambaci ita sama ta nan ƙasa, ita kuma cewa an sanya mata fitilu dan ai mata kwalliya, dan ta zama rajman lishayatin, dan ta zama wa alamat wa bin najmi hum yahtadu, ya zama abin gane hanyoyi, ya zama abin jifan shaidanu masu nufata sama, ya zama kuma haske da ke haskaka ta, ya haskaka duniya. Allah ya ce wa hifza, don kuma ya zama mata security, don kada aljanu shaidanu su dinga ratsawa suna ƙoƙarin jin abin da ake tattaunawa tsakanin mala'iku. Allah ya ce zalika taqdirul azizul alim. Ko wannan duka aikin Allah ne, al-azizu mabuwayi, al-alim kuma mai ilimi. Kaga a nan ma ai ita aya a nan ita ma an cike ta da faɗin Allah wa huwa bi kulli shay'in alim, lalle Allah masanin komai ne. To malam ya kawo wannan, shi Allamatu Ibn Kathir ya kawo wannan ayoyin da ke cikin suratul Fussilat da nufin cewa yayi mana abin da ake cewa tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Wato ya fassa wannan aya ta cikin suratu Al-Baqara wadda muke tafsirin ta a yanzu, aya ta 29, ta zo da zancen a dunkule. Yanzu ya ɗauko wasu ayoyi daga wata sura wanda su kuma suka fassala duk wannan zancen. To da suka fassala zancen sai kuma suka gadar da wani iskali. Ban san ko kun lura da iskalin a ciki ba. Al'allama Malam Ash-Shankiti, Muhammadu Al-Amin Ash-Shankiti rahmatullahi alaihi, ne katafaren tafsirin da ake cewa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, da ya gama kawo wannan zancen na Ibn Kathir sai yake cewa wannan ayoyin sun zo babu shakka sun bayyana abin da aka faɗa a cikin Alƙur'ani a ko'ina, cewa an halicci sammai bakwai, an kuma halicci ƙasa da abin da ke cikinta duka. Yace kuma faɗin cewa an yi dukkanin halittu a cikin kwanaki shida, in ka haɗa cewa da Allah madaukakin sarki yake cewa khalaqal arda fi yawmayn, ya halicci ƙasa a cikin kwanaki biyu. Sannan kuma ya sake cewa waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam. Kaga ka hada nawa? Kwanaki shida ko? Fi arba'ati ayyam, kwanaki shida. Sannan kuma ya ce kaga shidan sun kare, amma kuma sai ya sake cewa faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini. Kaga ya koma kwanaki nawa kenan? Ya koma takwas. Kaga ayoyin sun warware mana wancan iskalin kuma sun ban mu da wani. Shine matsalar, sun warware mana wancan iskalin, sun fassala mana wancan, sun ban mu da wani. Al'allama Shankidi yake cewa lallai dai dole a sai da za a fassara cewa a kwanaki shida aka yi wannan halittun, domin shine abin da ya zama mutawatiri a cikin sauran ayoyin Alqur'ani. Alal misali, idan ka kuma cikin Alfurqan, faɗin Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh fas'al bihi khabira. Haka Allah ya ce a cikin Alfurqan. Allah da ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakankaninsu a cikin kwanaki shida. Nan kuma kaga an faɗa mana sammai, an fara halittar ƙasa a kwana biyu, abubuwan da ke cikin ƙasa a kwana huɗu, sama a kwana biyu. Kaji takwas kenan. Alhalin can cikin Furqan an ce shida. Haka cikin Sajada, Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi ma lakum min dunihi min waliyyin. Kaga nan ma shida aka ambata. In ka sake ɗauka cikin Qaf, wala qad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama masana min lughub, shi ma kwana shida. In ka ɗauki a Araf, inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Shine sai Shankidi yake cewa, ya ce na yi tsawon lokaci na shiga cikin rudani, na rasa yadda zan yi da wannan karatu. Wannan fa wani malami ne da na rantse da Allah a wannan zamanin ido bai ga irin shi ba inda malanta ne game da sanin Alqur'ani.
Kai hasali ba a wannan zamanin ba, in ka bibiyi tarihin tafsiran da aka yi Alƙur'ani gabaki ɗaya, da wuya ka samu littafin tafsirin da ya kai nashi kima ta fuskar tafsirul Qur'ani bil Qur'an, da wuya. Ko da dai an samu ba a gaje shi ba, wataƙila ya ɓata. Shi da kanshi malamin yakan faɗa cewa idan aka yi rikodin ɗin karatun, idan aka zo aka saka mai daga baya yana ji, ce wallahi sai ji kamar ba shi ba ne, ce bai san ma ya san wannan ilimin ba. Shi da kanshi Allah mutu shinkiri yake faɗa wannan. Malamai su Ibn Baz, su kowa da kowa, in yana tafsiri a Madina zama suke su saurara. Allah ya gafarta mai, duk da ya rasu bai karasa ba, a ɗalibin shi Atiyatu Muhammad Salim shi ya karasa daga Sotu Qaf. Ana nan ana buga shi a cikin mujalladi 9. Da shi da mutum irin Ibn Uthaymin, in kana sauraron tafsiransu ko kana karantawa, sai ka ce waɗannan wai ko dai ba mutanen zamanin nan ba ne, a wannan zamanin da aka yi kusa da duniya ta kare. Domin shi ma Malam Uthaymin yakan zo masallacin Makka yayi tafsiri, tunda shi ba a Makka yake rayuwa ba, yana rayuwa a garin sa na Unaiza, amma yakan zo wata wata ya musu tafsiri. In ya zo tafsirin ba wai yana yi ne haka abu sura bayan sura ba, balantana a cewa yayo nazari ko ya zo da wani littafi, duk ba wannan ake ba. Idan aka zo za a yi karatun ne bayan sallah, tsakanin sallar magariba da isha. To duk abin da liman ya karanta a raka'a farko ta sallar magariban shine maudu'in tafsirin. Duk abin da limamin wurin ya karanta, kowaye limamin ya zo kawai ya ja baki. Idan an gama kawai za a je malam kujera, shi kuma awa ɗaya kawai zai ci gaba da dabdala akan waɗannan ayoyi, ya dinga ruwan ilimi. Da haka aka tattara abin da ake ce min tafsiru Ibn Uthaymin wajen mujalladi 25. To wannan malamin a Shankiti da irin wannan zurfin ilimin nashi yake cewa na gama iya bincike na, na kasa fahimtar wato yaya al'amarin nan yake, menene ma'anar waɗannan ayoyi, ta ina za a fassara su. Yace na yi tsawon zamani ina sauraron, wato ina bibiyan maganganun malamai, ina karantawa dan na fahimci yaya ayoyin suke, me suke nufi. Yace daga ƙarshe Allah ya mana fatahi a kansu. Wannan ihamin da ke cikin a antum ashaddu khalqan amis sama'i banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aqtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika daha. Akwai iskali akan me aka fara halitta, sama ko ƙasa, da kuma iskali akan kwanaki nawa ne, kwanakin nan shida ɗin ne ko kuwa yaya abin yake. Kuma aka ce kwanakin nan shida, ta ya za a fassara waɗancan da suka bayyana a takwas? To shine yake cewa wa fi hadhihi al-ayati tasrihun bi anna ma fil ardi makhluqun qabla khalqi as-sama'i, li'annahu qala fiha huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Yace Allah da ya ce ya halitta mana abin da ke cikin sammai gabaki ɗaya, a ciki ana nuna mana cewa an fara halittan wato abin da ke cikin ƙasa kafin na sama, saboda Allah ya ce thumma stawa ila sama, sannan yana faci sama. A can kuma Allah ya ce a antum ashaddu khalqan am sama banaha rafa'a samkaha wa sawaha wa aqtasha laylaha wa akhraja wal arda ba'da dhalika dahaha. Kaga can kuma an ce an fara yin sama, rafa'a samkaha, ya daga ginin sama, fasawaha, ya daidaita ta, wal arda ba'da zalika, sai kuma ƙasa a bayan nan. Yace to na kasa gane yadda wannan yake. Yace wa qad makastu zamanan tawilan ufakkiru fi halli hadha al ishkal. Na zauna tsawon lokaci ina tunani, ina ƙoƙarin taya zan haɗa wannan issues ɗin ya zama babu saɓani. Domin shi mumini ne, malami ne, yayi imani. Idan da wani ɓatacce ne ko wani mulhidi sai ya ce Qur'ani ma an samu rikici, abinda suke nema kenan da ai ko da Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, sai su ce ai ga na an samu ikhtilafin. To kuma ikhtilafin a cikin mummunan tunanin su ne, ba a cikin alqur'ani ba ne. In ka tsaya kayi kamar yadda aka ce afala yatadabbaruna alquran, in kayi tadabburi din da gaske zaka gane babu ikhtilafin. Iskali na farko shine cewa wanne ne aka fara yi. Yace hatta hadani Allahu ilaihi zata yawmin, wata rana kawai sai Allah ya muni buɗi, kawai sai na fahimta. Dama an tambayi Sayyidina Ali radiyallahu anhu, aka ce masa Allah shiga ya kai halifan musulmi, shin akwai wani ilimi da Allah ya keɓance kuku Ahlul Baiti da shi Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sirranta muku wanda kowa bai sani ba? Yace babu wani abu da annabi ya keɓance mu da shi, ya koyar da mu da dukkanin sauran musulmai. Yace sai dai wannan abin da ni na riƙe yana da wasu hadisai da ya kwafe suna cikin kuben takobinsa. Sannan sai ce kuma sai kuma illa fahaman yu'tihi Allahu al-abda, sai kuma wata fahimta da Allah ke iya baiwa mutum. Allah yana iya ba mutum wata fahimta da bai ba wani ba. Idan kana jin tafsiri irin Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi, ka san cewa akwai wata baiwa wadda kawai ba karatun ba ne, baiwa ce kawai daga Allah. Ga abin da a taƙaice ba cika bayani ake ba, amma kuma kowa sai ya gane. Ga fasahar zance, ga zakule-zakule, ko ka fi shi zurfin bincike dole ka ce kai wannan malami bawan Allah ne, Allah ya saka mai alkhairi, Allah ya gafarta mai. To irin wannan fahimtar ita ce Allah ya kimsa wa malam Shankiti a nan ya warware wannan iskalin wanda wasu malaman ma ba su yi tunanin akwai iskalin a wajen ba. Yake cewa Allah ya bani fahimta na gane a cewa wa idahuhu anna al-ishkala marfu'un min wajhaini kullum minhuma tadullu alaihi ayatu min al-Qur'an. Na gane cewa ai wannan rikicin fassarar akwai warwara, akwai analysis ɗinsa na nan a cikin Alƙur'ani, ba sai an je ko ina ba. Al-awwal, na farko, annal murada bi khalqi ma fil ardi jami'a qabla khalqi samai, cewa da aka yi an halicci abin da ke ƙasa ga baki ɗaya kafin halitta abin da ke sama, al-khalqul lughawi alladhi huwa taqdir, wato ana nufin halitta ta hanyar kaddarawa, lal khalqu bil fi'l, ba halitta aikace ba, alladhi huwa al-ibrazu min al-adami ila al-wujudi, ba wai samar da su daga adam zuwa kun fa yakunu ba. Wal arabu tusammi taqdira khalqan, dama Laraba kuma sukan ce ma kimanta abu, wato abin da kai tunani a ƙwaƙwalwarka ko ka lissafa shi a ƙwaƙwalwarka, to za su iya cewa ka riga ka gama yin shi. Kamar za ka yi wani rubutu da ka gama wato framing ɗin scope ɗin rubutun a cikin ƙwaƙwalwarka a matsayinka na marubuci, to Balarabe yana iya cewa ka yi rubutun daga nan, ai ka ga baka tsara shi ba. Da kai tunanin wani gini da za ka yi a matsayinka na architect, kafin ma ka yi design ɗin a cikin 3D abin nan ɗinka, app ɗinka, to a gun Balarabe zai iya cewa ka halicce shi. Wannan shine abu na farko da aka ambata cewa an yi halittar. Yake cewa Larabawa suna yin haka. Wa dalilu ala anna al-murada bi hadha taqdir khalqi taqdir annahu ta'ala nassa ala dhalika fi surati Fussilat haythu qala wa qaddara fiha aqwataha. Allah ya tsatsara dukkanin abubuwan da suke cikin ƙasa. Sannan Allah ya ce thumma stawa ila samai wa hiya dukhanu, sai Allah kuma ya nufaci sama a lokacin tana matsayin hayaki. Yace wannan shine fasarar da ke nuna cewa lalle babu iskali. Na biyu, annahu lamma khalaqal arda ghairu mudahwara. Allah da ya halicci ƙasa a farko bai riga ya daidaita ta ba. Wa hiya aslun likulli ma fiha, kana kullu ma fiha ka'annahu khalqun bil fi'li liwujudi aslihi fi'lan. Ita ƙasa da aka halicce ta a kalan farko ba a daidaita ta a fitar da abubuwan da ke cikinta ba, a dunkule take. Wato tana matakin faɗin Allah, alam tara anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma, sanda ba a riga an cire ta aka ainihin tsara ta ba. Yace wa dalilu min alqur'ani anna wujud al-asli yumkinu bihi itlaqul khalqi ala al-far'i wa in lam yakun mawjudan bil fi'li qawlu ta'ala, saboda faɗin Allah, wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati. Allah ya ce hakika mun halicce ku, sannan muka tsatsara ku, sannan muka ce da mala'iku ku sujuda ga Adam. Yanzu da aka halicci annabi Adam shi kare aka halitta, amma lazimin halittarsa, tunda a cikin ilimin Allah da tsarin Allah halittarsa ta lazimci duka sauran halittar mu gaba ɗaya, sai Allah ya ce wala qad khalaqnakum, cikin Araf kenan ko, wala qad khalaqnakum thumma sawwarnakum. To haka da ya ce a nan ya halicci ƙasa ga baki ɗayanta a karo na farko, wato halitta a dunkule kafin a zo a yi dalla-dalla da ita. Wannan magana al'allamatu Shankidi ya yi ta a littafin shi mai suna Daf'u Ihamul Ittirab, kuma ya yi ta a cikin tafsirinsa. Dama Ya ware wannan littafin ne don yin bayani akan ayoyi waɗanda zahirin su ke nuna kamar suna karo da juna. Wannan shine daf'ul ishkal na farko. Ƙarƙashin haka sai mu fahimci cewa wato sai da aka fara halittar ƙasa sannan aka je aka halicci sama. Amma da aka fara halittar ƙasan ba a gama halittar ta gabaki ɗaya ba, aka je aka halicci sama, sannan aka zo aka daidaita ƙasa gabaki ɗaya. To ya za mu da ishkalin cewa a waɗannan ayoyi na cikin Fussilat zahirinsu na nuna kaman kwana 8 ne? Domin ya ce allazi khalaqal arda fi yawmayn, ya halicci ƙasa a cikin kwanaki biyu. Sannan kuma aka zo aka ce kuma wa qaddara fiha aqwataha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin, a cikin kwanaki 4. To yanda za a dafa iskal din shine waɗancan kwanaki biyun da aka ambata wani ɓangare ne na waɗannan kwanaki guda 4. Kwanaki biyun farko su ne kwanakin da aka halicce ta a dunkule, kwanaki biyun ƙarshe su kuma su ne kwanakin da aka zo aka yi dalla-dalla da ita. Shikenan iskalin ya faɗi. Ga wannan iskalin har ila yau akwai wani iskali da malamai suka ƙara zaƙulowa game da wani hadisi da ke cikin Sahih Muslim. Shi kuma hadisin wanda yake nuna cewa an halicci duniya ne a kwanaki 7 shi maimakon 8, maimakon 6. Mun ji an warware wannan mai 7 ko mai 8 ko, sai ka je ka karanta hadisi a cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khalaqallahu azza wa jalla turbata yawmas sabt. Allah ya halicci ƙasa ranan Asabar. Wa khalaqa ma fiha min aljibali yawmal ahad. Sannan ya halicci abin da ke cikin ƙasa na daga duwatsu a ranar Lahadi. Wa khalaqa shajara yawmal ithnain. Ya halicci bishiyoyi ranar Litinin. Wa khalaqal makruha, ya halicci duk wani abin kyama, duk wani abu da ake shan wahala da shi kamar zafi, kamar rashin lafiya, kamar bakin ciki, yawmal thulatha, shi kuma ranar Talata. Wa khalaqa Nura yawmal arba'a, ya halicci haske rana ta Laraba. Wa batha fiha min ad-dawabi yawmal khamis. Sannan Allah madaukakin sarki kuma ya zuba dabbobi da halittu, tsuntsaye da halittu gabaki ɗaya ranar Alhamis. Idan ka lissafa wannan zai baka kwanaki 6 daga Asabar zuwa Alhamis. Kaga kwanaki 6 sun kare. Amma kuma sai Allah ya ce wa khalaqa Adama alaihi salamu yawmal jumu'a ba'da al-asr. Sannan kuma sai Allah ya halicci annabi Adam ranar Juma'a bayan la'asar fi akhiril khalqi. Adamu shine ƙarshen lissafin halittu a bada'ul khalqi. Wa fi akhiri sa'atin min sa'atil juma'ati, kuma a ƙarshen awa cikin awas ɗin wunin Juma'a, fi ma bainal asri ila al-layli, tsakanin la'asar zuwa dare. Wannan lokacin da aka ce ana so a yi addu'a din, Allah yana ansan addu'a, shine lokacin halitta annabi Adam. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Saboda haka wannan hadisin ya sha kanikanci sosai. Akwai manyan malamai da suka ce ma hadisi ne mai rauni. Al-Imamu Yahya ibn Ma'in yana cikin su, al-Imam al-Bukhari yana cikin su a cikin Kitabul Ilal nashi, hakanan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alal jami'. Duk waɗannan malaman suka ce zahirin hadisin nan ya saba wa doron Alƙur'ani, sannan kuma akwai wata illa a cikin isnadin sa wadda take nuna cewa isnadin sa mauqufi ne ala Abi Huraira, kuma su suna ganin cewa wannan yana daga cikin Isra'iliyat, wato labaran littattafan da waɗanda Abu Huraira ya saurara a gun malaman shi irin su Ka'abu da ake cewa Ka'abul Ahbar. Wannan shine khulasan dogon zancen da malamai suka yi wanda suka rawaita hadisin nan. Wasu malamai kuma suka ce a hadisi dai ya inganta. Daga cikin su akwai shi kanshi Muslim da ya fitar da shi. Daga cikin su akwai Ibn Khuzaima, shi ma ya fitar da shi a cikin sahih ɗinsa. A wannan zamanin akwai Al-Allamatul Albani Muhammad Nasiruddin da Abdurrahman Al-Muallimi. Waɗannan malaman duka suka tafi akan inganci. Suka ce in ma ana ganin ya ci karo da zahirin aya Alqur'ani, sai dai a ce to bayanin ba iri ɗaya ba ne. Abinda ayoyin Alqur'ani suka faɗa daban da wanda wannan suka faɗa. Domin ayoyin Alqur'ani ba su yi magana akan sunayen ranakun ba, a lokacin kuma ma babu waɗannan ranakun. Sannan ayoyin Alqur'ani ba su yi magana akan bambance wannan cewa garan da aka halicci kaza, garan da aka halicci kaza, da aka kowanne bayanin da yake yi daban ne.
Wallahu a'lam. Abinda dai ake so shine na farko tukunna a matsayinmu na mutane mu yi imani cewa Allah shi ya halittunsa. Kuma wannan halittun da Allah ya yi a tsawon lokaci, maimakon yana da daman ya ce musu kun fayakun, lokaci guda Allah zai iya halitta komai. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi ya yi halittun a cikin kwanaki haka, wani abu bayan wani abu, bai yi su lokaci guda ɗaya sa'ata izin ba? Kuma Allah ya koya mana darasi game da ɗaukan abubuwa a hankali, musamman abin da ake so ya wanzu ya daɗe ana cin moriyarsa, to wajibi ne a bi shi a hankali wajen yinsa. Kamar yadda mutane suka gano su yi gini a hankali, su tona fandisho, su yi zane tukunna ma, su tona fandisho, a yi save, a yi waye, a gina a hankali a hankali haka yadda yake. Wataƙila inda za a ce a gina shi dare ɗaya, a wayi gari kawai an gama gina shi tsaf, gini kamar structure ɗin masallacin na, a ce kafin gari ya waye an gama shi, wataƙila kuma kafin rana ta faɗi kuma ya ruguje, ya ruguje. To haka ko wajen koyon karatu ne, ana so a dinga tafiya a hankali a hankali, shine mutum zai iya. Malaman hadda suna da wani take da suke cewa sari'ul hibzi sari'un nisyani. Duk ɗalibin da kaga da an biya mai alƙur'ani shafi guda lokaci guda ya ce ya haddace, to insha Allah ko shine kuma lokaci guda kuma zai manta. Amma wanda zai ta nanatawa, ya ta nanatawa, da ƙyar zai iya, sai an buge shi, sai an kai, sai an kawo, za ga yafi iyawa. Yanzu idan mutum ya shiga makarantar boko yana so ya zama likita, shekara nawa zai yi? Sai ya yi sakandare ta kimiyya, mu ɗauka ma daga SS1 ne ya fara science, sai ya yi SS1 zuwa 3 shekara 3, wataƙila ya yi digiri shekara 6, ka ji 10 kenan ko? Ya yi house job, ya yi NYSC shekara 12 kenan, sannan ya sake komawa ya yi abin da suke ce ma specialist, ya yi residency kenan, ya zauna watakila mafi ƙarancin another 6 to 8 years, sannan ne zai iya zama likita da za a ce mashi consultant ƙwararre. Wajen shekara 20 zai cinye a rayuwar shi yana koyon wannan aiki. Duk da haka kuma zai ci gaba da bincike da dubawa da ƙoƙarin neman sababbin dabaru da sababbin ilmomin da bai san su ba. Kuma kullum yana taka tsantsan kai ya kashe, kai ya lalata, kai ya illata, saboda yana amfani da wani delicate abu ne, shine rayuwar mutane. To haka ya kamata a koyi ilimin addini shi ma da irin wannan delicacy din, domin idan likita matsalar shi tana iya faruwa ne kawai ya illata mutum ɗaya, idan karatun addini ne mutum bai sa abin da yake faɗa ba, zai illata duka al'umma ne. Idan likita zai iya kashe mutum ne kawai raba shi da duniyarsa, malami da ke karantarwa da bai san abin da yake ba zai lalata mutum lahirarsa ne. Saboda haka ana buƙatar abu a hankali wajen koyon karatun addini, a daina gaggawa. Mutum ya ƙosa ya zama malami, ya ƙosa a ji labarinsa, ya ƙosa shi ma a yi da shi, sai a zo a samu matsala ta irin wannan, mutum shi ba jahili ba, shi ba malami ba. Ta malamin mu Malam Albani Zaria yakan ce wai irin wanda ruwan ilimi ya buge su bai gama jiƙa su, ka san ka fita cikin ruwa ya yafi ya buge ka, kai baka jike yadda zaka fita da datti ba, kuma kai baka ba a bushe ba, binnan wannan yayyafin ya tayar da warin datti a jikinka, ya sa jikinka yayi jirwaye, kuma kai baka jike ka wanke jikinka gaba ɗaya ba. Saboda haka waɗannan ayoyi da suka zo, ɓangaren su na taimakawa ɓangaren su ne wajen bayyana ma'anoninsu. Shine abin da muka ji daga waɗannan malamai mabambanta, kamar yadda kuma aka tambayi Ibnu Abbas radiyallahu anhu wa an abi, aka tambaye shi game da wannan cewa ta yaya zaka haɗa mana tsakanin ayoyin cikin suratul sajada da kuma waɗannan ayoyin da ke cikin wannazi'ati ya antum ashaddu khalqan amis sama'i banaha. Sai yake ba da amsa yake cewa khalaqallahu ta'ala al-arda qabla khalqis sama'i. Allah ya halicci ƙasa kafin ya halicci sama, amma sai ce ghairu mudahwara, ba tare da an tantance ta ba. Ana karantawa ce mudahwara ko mudahawwara, shine ma'anan dahaha din, ana karanta dahaha ko dahaha. Thumma stawa ila samai, Ibnu Abbas ya ce sai kuma Allah ya nufaci sama, fasawwahunna sab'an fi yawmayn, ya daidaita sama guda bakwai a kwanaki biyu. Thumma dahal arda, sannan ya zo ya daidaita ƙasa ba'da zalika, bayan haka waje fiha rawasiya wal anhara, ya sanya ainihin wato duwatsu da koguna a cikinta. Shine ta daidaita yadda take ɗin nan. Da haka an fara halittan ƙasa, sannan aka je aka halicci sama, Sannan aka dawo aka daidaita ƙasa. Kuma duk wannan ya faru a cikin kwanaki 6, wanda Allah zai iya yin shi kafin kiftawa ido da bismillah. Amma Allah madaukakin sarki ya ɗauki tsawon kwanaki yana yin wannan aiki don ya koya mana darasi, don kuma mu san ƙudurar Allah, don mu san girman ni'imomin da Allah ya yi mana, don kuma mu san ainihin wato mu dinga tuna ni'imomin Allah, mu ga cewa wannan aikin Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa ya ɗauki tsawon lokaci yana yin shi. Sannan ku diba ku ga yadda wato aka samu akasi a gurin Kiristoci. Su sai suke cewa wai ai bayan an gama halittar Allah ya gaji, shine ya huta a rana ta bakwai. Shine Allah ya ba su amsa a cikin Qaf da yake cewa walaqad khalaqnas samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughubin. Da dai Allah bai gaji ba, ballantana ya huta. To a ƙarshen ayat sai Allah yake cewa huwa bi kulli shay'in alim, shi Allah masanin komai ne. Al-alimu yana daga cikin sunayen Allah, wanda kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa a cikin nuniyarsa yake cewa wa huwa al-alimu ahata ilman billadhi fil kauni min sirrin wa min i'lani wa bi kulli shay'in ilmuhu subhanahu wa huwa al-muhit wa laysa dha nisyani wa kadhaka ya'lamu ma yakunu gadan wa ma qad kana wal mawjud fi adhani wa kadhaka amrun lam yakun law kana kayfa yakunu dha imkani. Ibn Qayyim yake cewa wa huwa al-alim, Allah shine masani. Al-alim yana gaba da al-alim. Al-alim shine wanda ya san abin da kowa bai sani ba, ya san abin da kowa ya sani, kuma ya san abin da kowa bai sani ba. Yayin da al-alim wanda ya san gama garin abin da kowa na iya sani. Yace wa huwa al-alim shine Allah mai ilimin abin da mutane suka sani da ilimin abin da mutane ba su sani ba. Fil kauni, a cikin duniyan nan, wa huwa al-alimu ahata ilman billadhi fil kauni, Allah ya kewa ilimi da abin da ke cikin duniya, min sirrin, abin da ke ɓoye, wa min i'lani, da abin da aka bayyana, duka Allah ya sani. Wa bi kulli shay'in ilmuhu subhanahu, Allah iliminsa ya kewaye komai. Fa huwa al-muhit, Allah ya kewaye komai da ilimi. Wa laysa dha nisyani, kuma Allah baya manta komai, sawa'un mantuwa ta zuhul ko mantuwa ta rashin kula abu, Allah baya manta komai. Yace wa kadhaka, kuma haka nan ya alamu ma yakunu, Allah ya san abin da zai faru a gobe, ma yakunu gadan wa ma qad kana, da abin da ya faru, wal mawjuda, da abin da yake fil adhani, da abin da ke cikin wato kunnuwan mutane, abin da ke ɓoye a cikin kunnuwan mutane ko cikin a wata nuska kuma fi zal'ani, fi zal'ani, abin da zai faru yanzu, ita ce kuma nuska mafi kyau. Allah ya sa abin da zai faru yanzu da abin da zai faru gobe da abin da ya faru jiya. Yace wa kadhaka amrun lam yakunu lam yakun afwan wa kadhaka amrun lam yakun law kana kaifa yakunu, da abin da ma Allah bai nufin faruwarsa ba, inda zai faru yaya zai faru, za imkani, inda Allah ya so ya faru, duka Allah ya san waɗannan. Al'alamatu ibn Uthaymeen yana sharhin waɗannan baitoci a cikin sharhin qasidatun nuniya, yake cewa al-alimu min asma'illahi, wannan ya cikin sunayen Allah, fa huwa subhanahu wa ta'ala muhitun bi kulli shay'in ilma, Allah ya kewaye komai da ilimi, wa ilmuhu la yusbaqu bi jahlin, iliminsa babu jahilcin da ya gabace shi, ba kamar ilimin ɗan adam ba wanda da sai da ya zama bai san komai ba sannan ya zo ya san wani abu, daga baya kuma zai zo bai sani ba, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Wannan ba irin ilimin Allah ba ne. Wala yalhaquhu nisyanu, sannan mantuwa ba ta riskar shi yadda mantuwa ke riska abubuwan da muka sani. Abubuwa da dama ɗan adam ya san su, ya manta fiye da 90% ma na abin da ya sani. Wannan shine ma ɗabi'a kwakwalwar ɗan adam, tana riƙe kawai a maximum of 10% ne na information da discoveries ɗin da ɗan adam yake a rayuwarsa. Qala Musa alaihi salam, Annabi Musa yake faɗa da Allah yake ba mu labari a ilmuha inda rabbi fi kitabillahi yadhillu rabbi wala yansa. Uthaymin yake cewa la yadhillu ay la yajhalu, Allah baya jahilta komai, wala yansa ay la yaghibu anhu ma zakarahu, babu wani abu da yake buya ga Allah. Wa huwa kadhalika muhitun bi kulli shay'in tafsilan, kuma Allah ya san ilimin komai dalla dalla, Kamar da Allah yake faɗa cikin An'am, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah yana da mabudan gaibu, ba wanda ya san su sai shi. Wa ya'lamu ma fil barri, Allah ya san abin da ke kan tudu, wal bahri, da abin da ke cikin koguna da tekuna. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye da zai faɗi illa ya'lamuha, sai ya zama Allah ya san da wannan ganyen da ya faɗi daga cikin bishiya. Wala habbatin, ko wani ƙwayan halittan gero ko dawa ko fure, illa ya'lamuha, face Allah ya sani. Fa fi dhulmatil ardi, a cikin duhun ƙasa, wala ratabin, ko wani ɗanyen ganye, wala yabisin ko bushashe, illa fi kitabin mubin, face bayanin sana wurin Allah a cikin littafin bayanin dalla dalla. Sanin mu da irin waɗannan ma'anoni na sunayen Allah yana taimaka mana wajen mu san girman Allah, mu san girman Allah, mu ji an ce Allah al'alimu, mu san cewa ba kamar a kira wani da suna alimun ne ba. Babu shakka ilimin Allah ya kewaye komai, wanda wannan zai sa mu dinga taka tsantsan abin da muka ga mu sani ba, mu wakilta ilimin sa ga Allah. Idan ma mun keɓance za mu yi wata almundahana ko wata kasasaba, mu tuna cewa Allah yana ganin mu. Idan mun samu wani sabon ilimi, sai mu risina a gaban Allah, mu san cewa ba komai ba ne wannan. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Kar ka ga wai ka tumbatsa ilimi ko ka san wani abu na duniya, ka ɗauka wai kai wata tsiya ce. In ka tuna cewa Allah shine masanin komai. Allah bai yadda mutum ya yi alfahari ba, musamman alfahari da ilimi. Allah bai yadda mutum ya yi alfahari ba, musamman alfahari da shugabanci ko sarauta ko dukiya, domin duk waɗannan siffofin Allah ne da yake ba mutane. Allah shine al-Malik, shine Malikul Mulki. Allah shine Ar-Raziq, shine Ar-Razzaq. Allah shine Al-Alim, shine Al-Alim. Shi yake san wa mutane arziki, shi yake san musu wani abu na sashen mulkin sa, shi yake san musu wani abu na sashen ilimin sa. To Allah bai yarda kai alfahari da wani abu cikin irin waɗannan ba, wanda kuma duk ya alfahari da su sai kaga Allah sai ya karya shi. Domin Allah yana cewa a cikin hadisul qudsi, yana cewa bargonsa shine girma, al-kibriya uridai. Wanda duk ya saka bargo irin na Allah na girma, yana so ya sa kanshi girma irin na Allah, to sai Allah ya ga bayan shi. Duk wani jabberi haka Allah yake mai, yadda yawa Fir'auna, yadda ya ma Karuna, yadda ya ma ainihin ire-iren waɗannan azzaluman shugabanni ko azzaluman masu kuɗi ko azzaluman masu karatu. Ubangiji Allah ya kyauta. Dan mu san cewa wato Allah ba irin mutane ba ne, iliminsa ba irin na mutane ba ne, sifofinsa ba irin sifofin mutane ba ne. Sai mu ƙara imani da Allah, mu gazgata shi, kuma mu nemi falala a wurinsa. Mun samu bakuncin malaminmu, akramakallah, bismillah. Za mu ba shi dama ya mana taliki. Malami, bismillah, zagayo ka shigo. Malam, ba shi waje kafin mu rufe. Au, ai ban ga ɗayan ba, kai kaɗai na gani. To waye zai a cikin ku? Kai na fara gani, taso. Ai ban ganka ba, arma. Fata Allah alaikum. Jama'a, mun yi bako ne, bakon malami ne daga ina mazanci ne? Daga agogo? Daga Garkitu. Za mu ba shi dama ya mana ɗan ta'aliki a cikin sauran mintunan da suka rage, ko da guda 5 ne insha Allah. Bismillah. Ka faɗi sunan malam sai ka yi ta'aliki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والكفء والنظير، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله. A dukkanin yabo da guda su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu halartar wannan tafsiri na wannan babban malamin namu. Allah ta'ala ya saka mashi da alheri. A mun ta sa rana cewa za mu zo, za mu zo, to sai yau Allah ta'ala ya ba mu iko. Da yake na rufe tafsiri na ɗazu ɗazun nan, sai na ce bari in sauri in rufe da wuri kafin, dan saboda ne walfauru gobe zan gudu gida. Sai na ce kafin tafiya kamata in zo in gaishe da shehi, in zo kuma in ga yan uwa, in ce an samu albarka a cikin wayannan abubuwan. Yan uwa musulmi, gaskiya babu daraja da fa'ida da albarka kawai mutum ya zo ya zauna ana karanta mashi alkur'ani, ana bayyana masa ma'anoninsa, babu abin da ya kai wannan fa'ida.
Idan ka ganka kana zaune ana maka bayanin Alkur'ani, ana maka bayanin ma'anoninsa, to ka daga cikin wa'anda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son su, wa'anda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su, ya musu gamdakatar. Dan ba kowa Allah ke mai irin wannan ni'ima ba. Yanzu wasu da yawa suna nan suna jin waƙoƙi, suna nan suna jin maganganu, suna ta gulma da annabimanci. Ta yanda yake gashi a nan ana ta raba fa'idodi, ana ta bayanin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. A ƴan uwa musulmi, Qur'ani wani Qur'ani ne, wani littafi ne wanda ke matuƙar girma. Malam Jabir Al-Jazairi ya taɓa yin wata magana a littafin shi Minhajul Muslim, yake cewa Qur'ani wani saƙo ne wanda Allah ya aiko shi zuwa ga bayinsa. Sai yake cewa misalinsa shine yana za mu gane muhimmancin saƙon da Allah ta'ala ya aiko Annabi Muhammad da shi zuwa gare mu, shine kamar misali a ce shugaban ƙasan ku ne ya rubuto wasiƙa zuwa gare ka. Kamar a ce yanzu wannan shugaban ƙasar namu Bola Ahmed Tinubu sai ya aiko da wasiƙa zuwa gare ka da Yarbanci. Dara za ka iya bacci ba karanta ba? Akwai wanda zai iya bacci ya kwana bai karanta wani saƙon ba? Ka san ko baka iya karantawa ba, sai ka je ka binciko bai rabi ya koya ma, ya karanta maka abin da ke cikin wannan littafin. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da sako zuwa gare ka a ce baka iya karanta shi ba, kuma baka zuwa ka san ma'anonin da ke cikin sa, akwai bala'i, akwai masifa. Isa Allah ta'ala ke cewa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kauda kai game da ambatuna, wannan shine Alqur'ani, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa wanda yake mai kunci. Malamai suka ce a duniya kenan. A lahira Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tada shi a ran kiyama yana makahu. Sai ya ce ma Allah, rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, me yasa ka tara ni ina makahu? Wa qad kuntu basira, alhali a duniya kuma ina gani. Sai Allah ya ce mishi kadhalika atatka ayatuna, kama haka ne ayoyin mu suka zo maka, Qur'ani ya zo gare ka. Allah ce fa nasitaha, sai kai watsi da su. Baka da lokacin ka zai tafsiri, baka da lokacin zaka je koyi Alqur'ani, ka koyi karanta shi, baka da lokacin za a koya maka, zaka san ma'anar da ke cikin sa. Allah ce wa kadhalika al-yawma tunsa, kamar yadda ka bar Qur'ani haka za mu ga baka cin azaba. Da haka ashe kun ga fa'ida ce mai girma, kuma gashi mun yi dace na babban malami da ya zo yana ba mu wannan fa'ida. Allah ta'ala ya saka mishi da alheri, Allah ta'ala ya saka mishi da alheri, Allah ya sa mishi a mizani. Mu kuma Allah ya ba mu ladan saurare, kuma Allah ya ba mu ikon abubuwan da muka ji na fa'ida, Allah ya sa mu yi aiki da su. Da haka ni ba na zo ba ne dan in yi ta'aliki, amma tunda Sheikh ya ce in ce wani abu, da haka na dan faɗa abin da Allah to mala ce faɗi sunana Aminu Abdul Malik, ana mun laƙabi da As-Salafi, wannan shine sunana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To jama'a, mun saurari takaitaccen ta'aliki mai fa'ida insha Allah daga dan uwa Mala Amin As-Salafi, wanda shi ma mutumin Zaria ne. Ga ɗayan yaƙi zuwa, shi ma mutumin Zaria ne, duka abokanmu ne ɗaliban ilimi. Malam shine limamin masallacin CBN Quarters ko?
CBN.
Malam, ga kuma ina ne masallacin ka?
Ni ba masallaci nake da shi ba.
Kawai baka da masallaci, kawai wandarin kake yi. To malamai ne dai gaskiya cikin yan uwa masu da'awa, kuma ban san da zuwan su ba gaskiya, kawai na daga ido ne na ga shi Malam Aminu a nan, na ga kuma dacewar yi mana ta'aliki dan mu ji fa'ida ko ba yawa da gare shi. Muna fatan insha Allah mun fa'idantu. Muna musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Aikin da suke na karantawa da da'awa a wannan birni na Abuja, Allah ya karɓa mana mu da su gaba ɗaya. Kuma lokaci ya insha Allah za mu saurara a nan, sai Allah ya kai mu darasi na gobe, sai mu tashi daga faɗin Allah idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى. جزاكم الله خيرا، أنتم شرفتمونا.